To jama'a masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan rana ta 23 ga watan huɗu na shekara ta 2025. A yanzu muna tare da shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, wanda majalisa ta riga ta kammala zamanta a daidai wannan lokaci. Akram kallah, gashi an yi dogon zama. Majalisa ta tattauna a wannan rana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salawatuhu wa salamuhu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko shakka babu, wannan zama wanda shine taro na biyar a matsayin babban taro na ita wannan majalisa ta ba da shawara ta malamai ta jihar Zamfara, ta yi dogon zama kamar yadda ta saba akan abubuwa daban-daban, musamman ta bibiyi ayyukan da ta bayar ga dukkan kwamitota a wancan zama wanda an ka yi. To an bibi dukkan waɗannan aiki, kowane aiki wanda an ka bayar sun kakkawo rahotanni, da waɗanda an ka tura wakiltar majalisa a wurin wasu tarurruka, su ma duk sun zo sun ba da rahotanni, da irin taron bita wadda ita majalisa ta yi ma malamai masu tafsiri a lokacin Ramadana, wanda wannan taron bita wanda aka yi, wanda ita gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi, aka tara malamai masu tafsiri na dukkan faɗin wannan jiha, to shi ma an gabatar da rahoto bisa ga yadda an ka gudanar da shi. Sannan koke da al'ummomi suke turowa ga ita majalisa, idan an ka zo da koke, majalisa za ta duba awalan, shin wannan koke da mai shi ya zo da shi haƙƙinta ne? In ba haƙƙinta ba ne, nan take ta ba da shawara. In na kotu ne, ta ce dole a tafi kotu. In kuma ya shahi wani hukuma, sai ta ce a je wannan hukuma. In kuma wanda majalisa za ta karɓa ne, ta je ta yi bincike ga wani koke, duk inda ya kamata ta je ta binciko a sassan jihar Zamfara, to ita wannan majalisa za ta yi ƙarƙashin kwamitin ta wanda ka gudanar da wannan. To bayan dukkan wayannan, musamman a yau kwamitin wannan majalisa na fatawa, bincike da fatawa, ya kai ƙarshe akan wasu matsaloli wanda ya hitar da fatawoyi kamar yadda can an taɓa bayani, amma yanzu ƙararin ya hito hili, wanda abin da ya rage insha Allahu taro na gaba to za a tabbatar da shi a matsayin majalisa gaba ɗaya, ya zama doka kuma ya zama shine fatawan majalisar malamai. Duk wata matsala in ta zo, a ce to majalisar malamai ga matsayarta, musamman cewa wurin sadaki, duk abin da mai neman aure ya bayar kahin a ɗaura aure a urfin mutu ya zama cikin sadaki. Kenan in an zo ɗaurin aure ana iya gamawa da duk waɗannan abubuwa a ɗaura aure, ko da bai kai ga rubu dinari na kuɗi bai kai ba, ana gamawa. To majalisa ta yi wannan matsaya kuma ta cimma matsaya akan wannan. Haka kuma kwamitin fatawa na majalisa ya karɓa wata fatawa da hukumar zakka da wakafi ta nema, shin ya halatta waɗanda ka tonon ma'adini, tunda akwai zakka ta ma'adini masu gina zinari, shin suna iya hitar da zakkan nan da kuɗi ko dole sai abin da sun ka tono? To shi ma majalisa ta hitar da ƙarari na huɗu wanda ya tabbatar da cewa ana iya ba da kuɗi, sai misali mutum ya auna zinari nan da ya tono na miliyan nawa ne, to sai hitar da zakkan nan kamar zakkar kuɗi. Haka kuma a wurin fatawa, majalisa ta cimma matsaya wadda ta kai cewa an daɗe shekara fiye da 10 tun waɗancan majalisu da sun ka shuɗe ana ta tattaunawa akan wannan matsala. To yanzu kwamiti ya cimma matsaya, ya gabatar ma majalisa cewa lalle a dawo da lissahin zakkar kuɗin, watan nisabin zakka da azurfa. Wannan lissahi da aka yi da zinari yanzu ya yi tsauri, har ya sa zakka miliyan 10 wani abu misali, wanda in an ka dawo ga azurfa za a ga nisabin zakka ya zama ƙasa, mai hitar da zakka ya hitar ya samu lada, kuma talakawa a hitar da zakka a ba su. Alhamdulillah, cikin binciken da kwamiti ya yi, An samu fatawoyi na cibiyoyin fatawa daban-daban na duniya wanda duk sun yarda da cewa lalle a dawo ga abin da a hazulil fuqara'i, abin da ya riba ga talakawa. To kuma yanzu kwamiti ya gabatar da wannan zama na gaba, in ya zama doka za a ga cewa hukumar zakka in za ta hitar da nisabi da kuma sadaki da komi, to za a ga ya dawo da azurfa aka hitar da shi, sai a ga kawai an dawo da na azurfa za a hitar da shi haddiya komi da komi. To sai na ƙarshe cikin fatawoyi cewa watan ƙiman wannan kenan ne, ƙiman nisabi wajen shi ma ita wannan fatawa abin da ta zo akan magana wadda an ka nemi fatawa akan ciranta daga mazhaba ga wasu abubuwa. Misali, za mu ga cewa a mazhaban mu ta Malikiya dole sadaki ya kai rubu dinari. Watan ga yanzu in an ɗauko lissahin azurfa wajen dubu, lissahin zinari da muke akan shi wajen 160,000 da wani abu, ko 'yar shekara 50 ce ko 'yar shekara 60 ce. To amma in an ka ce a ari wasu mazhabobi, a mazhaba Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmadu ibn Hanbali, su sun ce a'a, shi sadaki abin da duk mace ta yanka ba miji, in 50,000 ta ce a bata, in 20,000 ya zama sadaki. To in an ka ga matsala, ya kamata a ari wata mazhaba kamar auren bazawara. In dai budurwa ne babu matsala, da abin da za a bata da toshi da kayan na gani ina so duk sun cika sadaki. Amma wata bazawara ba mai iya bata 160,000 ya aure ta. To ya za a yi? Barin auren za ta yi? Mu aro wasu mazhabobi. To sai an kai bincike shi ma akan wannan ne mai lamba ta ɗaya, shi ma a bincike mai lamba ta ɗaya kuma an kai matsaya akan haka nan ne. Wannan ɓangaren fatawoyi shine wannan ita majalisa ta yi matsaya a kai. To sannan majalisa ta kai matsaya za a yi wani cikakken rubutu wanda majalisa ta ayyana wani kwamiti wanda zai yi game da harkar tsaro, a ba gwamnati tun daga gwamnatin jiha da gwamnatoci ma a ba da shawara ta tsaro da kuma masana a ba da shawarwarin da ya kamata a bi game da wannan matsala ta tsaro. Sannan majalisa za ta yi rubutu akan ba da shawara ga malamai masu karantar da ɗalibai a makarantu a kula da ilmantar da yara maimakon har da Alkur'ani mai girma kawai. An san girman Alkur'ani, amma in ka ce an haddace Alkur'ani babu ilimi, babu sanin shari'a, babu sanin hukumce-hukumce, akwai matsala. To a kula da wannan ga sha'anin tarbiyya, shi ma an ce a yi rubutu akan wannan ɗaya. Sannan duk wani abu wanda zai kawo ci gaban ita jihar Zamfara ta ɓangaren komai, tattalin arziki da sauransu, to majalisa ko da yaushe tana shiga a ciki. Abu na ƙarshe, majalisa ta yi bitar ƙorafe-ƙorafen al'umma wadda aka gabatar ma mai girma gwamna, waɗanda ba su aiwatar ba, ba a aiwatar ba. To har yau dai majalisa an ce a sake bibiya a ga yadda za a yi, kamar irin matsaloli na wasu mutane da dama da sun ka kawo koke, da irin matsalar ɗaliban nan na Cyprus wanda suka kawo ma majalisa koke, har gwamnatin jiha ta yi matsayi a kan silmitin, amma ta yadda ta saurari majalisa, ta saurari uwayen yara, aka yi zama da majalisa da uwayen yara da mai girma gwamna aka tattauna. To shi ma muna nan muna bibiya a samu wata matsaya kyakkyawa. To kusan waɗannan abubuwa yau shine majalisa. Sai na ƙarshe, wata baiwar Allah wadda aka zo mana da ita, wadda ta musulunta, mijinta da baya yi ridda bayan ya musulunta. To ita ma wannan matsala tana na an mai da ita ga hukumar Hisba, za a ci gaba da bincike insha Allahu. Dan tallafi na gaggawa da majalisa ka iya bata, malamai cikin aljihunsu da mi an dan hada an bata, an miƙa ma kwamitin Hisba ya ci gaba da bincike. Na'am.
A zaman wannan majalisa da ya gabata, wata matsala da majalisa ta bayyana cewa an gano cewa kusan akwai ƙarancin masu nazarin harshen Larabci tun daga makarantu na secondary, primary har zuwa tsari na jami'a. Ko akwai wani yunkuri da wannan majalisa ta yi na ganin cewa an haɓaka wannan ɓangare?
Ƙwarai da gaske. Ko yau an sake dawowa da wannan magana ɗin, an lura da wannan, sai aka ce to akwai wani tsari da ma'aikatar lamura addini ta gaba wanda shi mai girma kwamishinan lamura addini ya gabatar. To yana can shi wannan tsarin da roƙon da za a yi ma gwamnati a samar da makarantu wurare da dama Sannan kuma a inganta. Sannan kuma a nan ciki mun majalisa ta nemi cewa duk wani ɗauka aiki da za a yi na malamai da ma'aikata, to a kula da masu darussan musulunci da harshen Larabci, a sa da su cikin ɗaukar don sai ya ƙara ƙarfin gwiwa ga ɗalibai. Wannan an tattauna wannan, kuma an ƙara jawo hankali game da abin da ya shahi wannan niyya da kuma tsananin buƙatuwar da ake a kai akan wannan niyya. Sannan an tattauna akan babbar hukuma ta wadda an ka kafa ta almajiranci da kuma irin matakan da ta ɗauka da mutane alarammomi 200 da ta ɗauka, wanda akwai wakilci har da nan jiha. Sai dai abin da ba mu ji daɗi ba, wakilcin da na tahi na jihar Zamfara ya yi kaɗan. Mutanen da sun ka je wasu jihohi duk sun yi yawa. To wannan kuma an lura da ko dai mafi yawa mutane ba su sani ba, domin in dai ana da buƙatar mahardatan ga sunan birje a cikin jihar Zamfara. To amma dai duk da haka nan akwai wakilci na jihar Zamfara a cikin wannan. Manta musamman ganin an fuskanto aikin hajji. To wannan majalisa ta tattauna bisa ga saƙon da ya zo daga gwamnati na cewa an wakilta wasu malamai guda shidda waɗanda za su yi jagoranci alhazai wurin karantar da alhazai. Abinda aka samu kenan ne da baya kuma da yake akwai wasu wakilan majalisa ne, amma wakilai ne a can hukuma alhazai. To waɗannan waɗanda an ka rubuto an sanar da su cewa suna daga cikin waɗanda za su je su yi aikin hajji bana, amma an sanar da majalisa cewa in Allah ya gwada mana baɗi, waɗanda an ka ɗauka bana, to baɗi ba su za a ɗauka ba, wasu daga cikin malaman za a ɗauka su ma a tura su kuma su je su yi wannan aiki kamar yadda an ka saba insha Allahu. Kuma a nan majalisa ta miƙa godiyarta ga shi mai daraja gwamna bisa ga samun mata ɗin da wannan wakilci. Akwai shekarar da ma uku an ka samu daga cikin majalisa, malami uku ɗaya an ka samu. Wata shekara an samu biyar, to bana an ɗan samu ƙari bisa ga wannan, duk da yawan alhazai ya rage. To majalisa ta miƙa godiyarta ga shi mai girma gwamna, kuma ta kira su waɗanda an ka ɗora ma wannan amana da su yi tsaye su tabbatar da su yi kyakkyawan jagoranci, tunda idan an je ƙasa mai tsarki, UCC ita ce ka jagorancin sha'anin wa'azi da karantarwa a aikin hajji gaba ɗaya. Na'am. Na'am, sai wani saƙo mai muhimmanci wanda shi a ƙarshen abin da majalisa ta tattauna a kai, bisa ga labarin da ya bayyana na ƙarar da wasu sun ka ɗauka suka yi a wai kotun ECOWAS akan matsalar jihar Kano ta yi doka cewa daga yanzu zagin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama laifi ne wanda ya wajabtar da hukuncin kisa, da kuma walakantar da littafin Allah da zagin ma duk annabawa baki ɗaya. Kan wannan doka aka yi ƙara, ƙara gaba a nan cikin gida ba, a can waccan kotu ta wannan ƙasashe na wannan yankin Afirka ta Yamma. To sai ga wannan kotu ta hito ta yi hukunci cewa lalle tana kira ga a soke wannan doka. Su a wurin su ba wanda za a a'uzu billahi, ba wanda za a cewa saboda shi in an zage shi a yi wani abu, kowa yana da yanci, abinda kuma ƙarya ne ko a gare su ba haka ba ne. To wannan zauren majalisar malamai na Kano sun yi sauri sun yi taro, sun mai da martani, kuma sun kira majalisu da cibiyoyi da limammai a mai da martani ga wannan hukunci. Kuma sun yaba ma gwamnatin Kano, musamman shi gwamnan Kano da ya hito ce shi ba zai soke wannan doka ba, kuma musulmin Kano sun ka ba da watan goyon baya. To munan Zamfara ko can ana gab da sama wannan doka hannu a wajen kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kare duk wani abu mai alhorma mai martaba. To kaga munan goyon bayan wannan majalisa ga zauren malamai na Kano da kuma kiran wannan majalisa ga cewa mu ma a yi sauri a ƙaddamar da wannan doka a jihar Zamfara ta zama doka ga duk wanda ya taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko wani shi'ari na addini za a yi mashi hukuncin kisa wanda Allah ya tabbatar, manzo sallallahu alaihi wasallama da malaman duniya sun ka tabbatar. Wannan yana daga cikin abin da muka tattauna. Mun yi Allah wadai da wannan hukunci, kuma mun nemi mu ma gwamnatin mu ta jihar Zamfara ta hito hili ta tabbatar da wannan doka da aka son a aiwatar don a samu zaman lahiya.